Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraron a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Madubin Zamani. Idan mai sauraron bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Akwai Bambanci. Littafi na ɗaya wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. A shirin da ya zo kafin wannan, mun tsaya ne inda Nabila take cewa kin ga dakata Halima, ba za ki zo har gidana ki ci min fuska ba. Baki isa ba, ba zai yiwu ba, ko ƙaninki wanda nake zaman sa bai isa ya min irin wannan tambayar ba. Kuma ko da yana nan bai isa ya hana ni shigo da abokaina ba. Yanzu ina son ki gaggauta faɗar abin da ya kawo ki, ki ƙara gaba. Ni Nabila, ko me zaki ce min ba zan tsaya rigima da ke ba. Domin baki ishe ni kallo ba. Ɗan uwana shi ya janyo mana. Inda a ce ya ji maganar iyayensa da duk hakan ba za ta faru ba. Kuma ina son Nabila ki ci tsoron Allah, kin san zafin haihuwa tun da kin taɓa yin ta. Za ki iya mutuwa ki bar Zulaihat baki san hannun wanda za ta koma ba. Kuma ki sani cewa abin da kika yi wa ɗan wani shi za a yi wa naki. Kin ga dakata Halima kike kowa? Wato wannan 'yar iskar tsintacciyar yarinyar ta gaya miki wata magana kenan. To ni fa ba tsoron ku nake ji ba. Tun daga kar na sama har na ƙasa. Kuma na ishe ku duk gadon ku dan guda nake ba ƙyalle ba. Launin azaba da wahala kuma yanzu na soma baiwar Rumaisa kuma ban ga ɗan iskan da ya isa ya hana ni ba. Na ji da kike cewa daga na ƙasa har na sama ban gane abin da ke nufi ba. Kina nufin zan fassara miki ne? To ina nufin daga kan tsohonku har kan tsohuwarku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh lallai. Lallai kin isa. Amma shikenan babu wani abu. Ni ba zan biye miki ba, duniya ce gaki a cikinta kuma ta ishe ki. Kuma tsohon da kike zagi shi ya haifar miki ɗan da kike rawa da bazarsa. Shi ne kuma wanda ya aiko ni domin na sanar da ke cewar ki haɗa kayanki gobe zai turo da mota za ku koma sabon gidan da ɗanki ya gina. Ko kuma na ce ƙaninki. Tana gama faɗar haka ta fice ta bar mata gidan. Abin mamaki a ranar kamar haɗin baki misalin ƙarfe 5 na yamma ina kwance a ɗakina na rufe ido kamar mai barci. Ji ne kamar ana sanda na saurin buɗe ido haɗi da miƙewa zaune. Faisal, mai ya shigo da kai nan? Gaba ɗaya a tsorace nake magana. Ya ɗora yatsansa a bakina ya ce na shiru. Tuni na fara kuka na ce Faisal ka rufa min asiri dan Allah ka fita kada anti ta gan mu. Ki kwantar da hankalinki ba za ta ganni ba. Ni dai in ba so kake ka caza min tashin hankali ba ka fitar min daga ɗaki Faisal. Shi ko sai ƙara matsowa yake kusa da ni. Ni ba abun nan ihu ba, na san idan na aikata haka zan kwana a ciki. Rumaisa kina so na? Ni Faisal ba na son ka, ka bar dan Allah na ce ba na son ka, ka je ka samu daidai da kai. Domin kai kana da asali ni kuwa ba ni da shi. Na Rumaisa ƙarya kike babu ƴar da aka ciro daga sama. Kuka ya ci ƙarfi na ya yi saurin toshe min baki ya ce ki shiru ba zan cutar da ke ba, taho mu tafi. Na zaro ido na ce na shiga uku Faisal ina za ka kai ni? Muryan antinmu na ji a bakin ƙofa, yau zan nuna maka ni ba tsararka ba ce. Idan rashin mutunci kake ji na gaya maka ni zan yi maganin taurin kanka. Ai tuni na gama sandarewa a tsaye. Ƙarasuwa ta daf da ni ta cizgo zanin jikina. Ban ankara ba sai na ga ta soma dariyar mugunta. Sabuwar reza ta zaro ta danna a wuyana ta shiga kyakketa min riga. Nabila, me kike nufi, me zaki mata? Murmushi tai ta sake ni ta sa ƙafa ta doka ni na faɗa a ƙasa. Cikin zafin nama ta yi tsakar gida janyo ƙofar ɗakin ta yi.
Ta rufe mu, ji ne ta fara ihu. Jama'a ku kawo min agaji, yau ga namiji har gida yana shirin yi wa 'yar amana fyaɗe. Yau na shiga uku, Faisal ka ji abin da nake jiye mana ko? Shi kwa dan tsananin mamaki ya kasa furta komai. Idansa ya jajir sai tsuma yake, bai taɓa zaton Nabila za ta yi masa haka ba. Kankace meye wannan gida ya cika maƙil. Akwatuna na yi nufin janyowa don na suturce jikina, abun mamaki sai na ji su a datse. Ji na ina ma Ubangiji ya ɗauki raina in huta. Jama'ar da ke tsakar gidan suka fara cewa ina mabuɗin ƙofar. Ta ciki ya kulle, babu irin bugun da ban yi ba ya ƙi ya buɗe. Suka shiga dukan ƙofar har suka ɓalle. Ni kuwa saurin tsugunnawa nai na dunƙule guri ɗaya ina tsuma, kuka nake amma saboda tsananin masifa babu hawaye. Anya kuwa akwai wanda ya taɓa nuna ƙiyayya a rayuwata kamar antina? Ni ko wani irin laifi na mata haka? Wata mata ce ta ce Nabila ai wannan ƙaninki ne, bai kamata a ce kin tara masa jama'a haka ba. Tabbas ƙanina ne, abin nasa ne ya ƙazanta, ba tun yau ya fara haka ba. Babu irin nasihar da ban masa ba ya ƙi ji. Don haka yau kan ban ga matar ba. Gaba ɗaya suna faɗin haƙuri zaki. Ina ai yanzu haƙurina ya ƙare, don haka tuni na sanar da 'yan sanda ta hanyar waya. Ilai kuwa bata gama rufe baki ba sai ga wasu cikin kayan 'yan sanda suka ƙaraso gare shi. Ku ƙara gaba da shi ya yi muku bayani a can. Kuma kada ku soma sakinsa sai dai idan har ni ce na ce ku sake shi. Ɗaya daga cikinsu ya ce ai Hajiya ba zai yiwu mu tafi da shi ba shi ɗaya ba, sai mun haɗa da ita yarinyar. Ba zai yi ku tafi da ita ba, duk tambayar da za ku yi mata ku yi a nan. Shi kenan. Ɗaya daga cikinsu ya daka min tsawa ya ce ke ki gaya min gaskiya ko mu tafi da ke. Abin da Hajiya ta faɗa mana gaskiya ne? Na kalli Faisal cike da tausayin kanmu yayin da na mayar da kallona akan antin. Ta zabgan harara don wulaƙanci ba tambayar ki ake ba? A karo na biyu ta faki idon mutanen ta cije leɓe, ni na san tana yi min gargaɗi ne. Ai ban san lokacin da na furta gaskiya ne. Nan suka hau Faisal da zagi. Amma baka da mutunci wannan 'yar yarinyar. Ba dama masifa irin taka ina take. Ko ƙara girma bata yi ba. Ta sakeyarsa suka yi, kowa ya watse ya rage sai wannan matar da ta ce bai dace ta yi wa Faisal haka ba. Ta kalli Nabila cike da takaici ta ce, amma Nabila kin yi ganganci baki tunani ba. Ai shi hannunka baya ruɓewa ka yanke shi ka yar. Kin ga dakata Maryam, wai ina ruwanki ne, kin fi ni son sa ne? A'a mayar da wukar sai an jima na barki lafiya. Bayan fitarta ta danƙo min gashi ta ce Allah ya kiyaye ki, yau da kin ƙaryata ni da na kashe ki a gidan nan, na kashe ki a banza. Bayan ta sakar min gashi na faɗa gu ɗaya. Ta cillo min makullin akwatina, kuma idan kika yi wasa sai na sassaɓa miki kamanni idan ya so kowa ya huta. Na san wannan shegen gashin da kyan shi ke janyo hankalin mutane. Misalin ƙarfe 7 na dare ina yanke wa anti farce sai ga aminan nata sallamar su ne shine shewa. Idan duk suka zo sai dai su kafe da shewar cewa gimbiyar Nazir kenan, gimbiya sarautar mata. Rabajau kike yanzu ku ne da garin Allah ya yardar muku. Miƙewa ta yi domin taryar su. Lale sannun ku da zuwa. Tsugunnawa ne har ƙasa na gaishe su sumsun na bar musu gun. Bayan sun zauna ta kawo musu kayan ciye-ciye. Hafsat ta ce mun ci labarin abin da kika yi wa Faisal. Amma kin yi mana daidai, gwara da kika nuna masa ke ba tsararsa ba ce. In ya so gaba ya yi hankali. Gaba ɗaya suka ɗaushewa. Baraka ta ce wato Nabila haka kawai akwai abin da za ki iya ɓoye mana? Ina babu shi kuma ba za a yi shi ba. Baraka ta numfashinta ta ce gashi nan kuwa za a yi shi. Ke ni fa kin bar ni a duhu, ku gaya min me ke faruwa. To tunda baki gaya mana ba mun gani da idonmu gida yayi kyau. Kaddai zancen Halima yayar Nazir gaskiya ne. Kun san Allah ban san komai akai ba, ni dai Halima ɗazu take ce min na shirya kayana za mu koma sabon gida. Ni da na ji haka ji nake wani tuggun suke ƙoƙarin shirya min. Amma fa shi ya bani mamaki.
Aisha ta ce, "Au, kina nufin kuɗin ginin ba ta hannunki ya biyo ba?" Ku yarda da ni, wallahi ban san komai akan wannan lamari ba. Hafsat ta dafa kai, amma a gaskiya an sha da ke. Da tuni yanzu mun shiga gari, sai da fa ya aiko da kuɗi wuri na gugar wuri har naira miliyan 25. Zumfur ta miƙe tsaye kamar wacce aka tsikaro. Yanzu abin da Nazir zai yi min kenan? Har akwai waɗanda suka fi ni kenan? Lallai ina da sauran aiki a gabana. Yanzu Hafsat, menene abin yi? Abin yi sai ki ɗauki haƙuri tun da an riga an gama. Sai dai fa gidan ya haɗu inda kika san a ƙasar Turai. Baraka ta karɓa, amma fa a gaskiya sai mun tashi tsaye don ke da wuya in Nazir bai ƙara aure ba. Ke kin ga girman gidan kuwa? Kuma babu abin da babu a ciki, har da abin da kike buri, wato swimming pool. Daga gun masu motsa jiki, kai Hajiya ta kin gama haɗewa. Sai dai fa kamata ya ki sallami Rumaisa. Haka zai ba ku damar shimfiɗa rayuwarku ke da mijinki yadda ranki ke so. Kin ga babu mai sa muku ido, Aisha ta ce. Mai sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ni da na gabatar, Jamila Muhammad Sabo Antijami, nake ce da ku kasance lafiya.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.